Russia ta ɗaga hannu ta gaura ƙasashen Larabawa da mari. Abin da yasa ko na ce muku haka, abin da Russia ta aikata ma ƙasashen Larabawan Gulf, Gabas ta Tsakiya jiya fa, da marin nasu mati, wallahi sai ya fa musu sauƙi. Ambassadors na ƙasashen Larabawa na Gulf ta Tsakiya, na yankin Gabas ta Tsakiya, su ne suka je tashi takanas ta Kano suke su je gurin foreign minister na ƙasar Russia, suna ce mai ya taimaka ya dakatar da Iran akan abubuwan da take aikata musu a ƙasansu. Kai, wato amsan da ya basu ya burge ni, ya tashi kaina. Ce musu yayi da farko tukunna, kun yi condemning ɗin abin da America ta aikata ma Iran? Sai zuru zuru. Ya ce musu, kun yi condemning ɗin yara 170 da America ta kashe a ƙasar Iran? Sai zuru zuru, sai shiru. Sai ce to ku tashi ku bani guri. Haka ake so a ga shugaba malam. Sannan wani ƙarin abun farin ciki kuma fa, shugaban ƙasar America bayan yana ta fafutukan ya har haɗo kan ƙasashen NATO su zo su shigar mai yaƙi a ƙasar Iran a buɗe Strait of Hormuz. To yanzu haka fa a ƙasar sama, ba ma wai wasu ƙasashe ba, a ƙasar sama su sa mai hannu, su sahale mai, su bashi jirage tafi wannan Strait of Hormuz ɗin, jiragen wato naval warship, wallahi sun ƙi sa hannu. A ƙasar sama sun ƙi sa hannu. Ƙasan kama ba ta amince da kai ba ne? Wasu ƙasashe hauka suke yi, suna ganin yadda ake ma Isra'ila, suna kallo yadda ake ma Isra'ila ne kan bala'in nan. Wannan shine magana, Allah ya samu dace.
To fa da zafi zafinta, domin abubuwa fa sun ƙara hargitsewa. A halin Donald Trump ya ce fa sai ya fice da ƙungiyar NATO muddin ba sun taimaka masa yaƙin da yake da ƙasar Iran ba. Su kuma sun ce ba za su taimaka ma domin ba su suka aike shi ba. Tabɗijan, abubuwa fa sun ƙara dagulewa. Ta ɓangaren ƙasar Iran ko suka ce fa ba za su buɗe hanya ba, suka ce kai ko hanyar ma a buɗe take, masoyan mu ne kaɗai mu gada ma su wuce, maƙiyan mu kuwa ba za su wuce ba. Kuma kowa ya shaida da hakan, domin shekaran jiya sun bar jirgin Turkey ya shige ta Strait of Hormuz. Babbar tambayar da kowa yake shine, shin Donald Trump ya yarda cewa ba zai iya ƙasar Iran ba ne ba yake neman taimako? Domin ya buƙaci taimakon ƙungiyar NATO, sun ce ba su taimaka ba. Ya buƙaci taimakon ƙasashe daban-daban, sun ce ba su taimaka ba. Ya buƙaci taimakon ƙasar Germany, sun ce ba su taimaka ba, su aike shi yaƙi. United Kingdom ma sun ce ba su aike shi yaƙi ba. Switzerland sun hana shi amfani da sararin samaniyan. A halin yanzu ƙasashen Turawa da yawa suna cewa ba da sa hannun aka fara wannan yaƙin ba, don haka ba su taimaka ba. Duk ƙasashen nan sun ce fa wannan yaƙin ba na NATO ba ne, yaƙi ne da ƙasar Amerika ta yi ta shiga wa ƙasar Israel a tsakaninsu ba tare da sa hannunmu ba. Kuma halin yanzu ƙasar Faransa fa suna so su kula kyakkyawar alaƙa da ƙasar Iran, suna cewa fa su ba da sa hannun aka fara wannan yaƙin ba. Da ya ga ba su taimaka masa ba, Donald Trump ya koma ya tambayi ƙasar China fa, yake cewa fa ƙasar China, ke ke amfani da Strait of Hormuz ɗin nan, kin fi kowa amfani da man da aka fito da shi, ki zo ki taimaka mana mu yaƙi ƙasar Iran. Har yanzu ban ji ansar da ƙasar China suka bayar ba, amma dai mutane sun ce fa sun ce a'a su ba. A halin sai Donald Trump ya ga da cewa fa ba su taimaka masa ba, ya ce fa daman na tambaye ku ne na ga za ku taimaka ko ba ku taimaka ba, domin kun san da cewa ƙasar Amerika ta fi kowace ƙasa ƙarfin soji da kuma ƙarfin yaƙi a duniya. A halin yanzu za mu iya yin abin nan ba tare da taimakon ku ba. Ko ina muku wannan tambaya ne domin fa nan gaba kuma ku taimako wani abu wani ba zan muku ba. Su ko ƙudurin ƙasar Iran fa yanzu a halin yanzu fa ya ƙara yawa. Ɗaya daga cikin su fa sun ce fa idan ma za su buɗe Strait of Hormuz fa, har sai an biya musu buƙatun su, kuma an ƙara tabbatar musu da cewa fa ba za a ƙara kawo musu hari makamancin haka ba. In taƙaice muku dai, har yanzu kowa ya zuba ido ya ga wani mataki Donald Trump zai ɗauka. Domin wasu na ganin da cewa fa ta ƙare masa shi sa yake neman taimakon wasu ƙasashen, shi kuma ya ce ba ƙare masa ta ba, kawai yana gwada su ne domin su ma suka tambaye shi wani abin nan gaba ya ƙi musu. To ba abin tambaya ne, shin kuna ganin da cewa ta ƙare masa ne ko me ke faruwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.
Shugaba Trump na Amurka ya ce suna magana da ƙasar Iran akan tattaunawa wurin kawo ƙarshen yaƙi, to amma kuma Iran ba ta da niyyan batun yarjejeniyan ko amincewa, saboda shi bai ma san da wanda za a tattauna ba, tunda duk ya halaka shugabannin ƙasar Iran. Wanda shugaba Trump ɗin na Amurka ya yi wannan maganganun kusan a ƙasa da awa 10 ya yi sun kai su huɗu, wanda masana halayya da harkoki na ɗan adam suka ce shi Trump ɗin ne yake so a yi sulhu a tattauna. Bayan gama wannan bayanin, wanda kafan yada labarai na Al'arabiya da Axios da Reuters suka ɗauko labarin, sai kuma ministan harkokin wajen Iran, wato Said Abbas Araghchi, ya fito yake ƙaryata maganar da Trump ya yi. Ya ce Trump ƙarya yake yi, babu inda Iran ta yi shirin tattaunawa da Amurka, kai ba za ma ta tattauna da Amurka ba, ba masu da lokacin tattaunawa da Amurka, don an yi a baya duk sanda suke tattaunawa da Amurka, Amurka ta ci amanan tattaunawa da aka yi, a kai musu hari. Saboda haka su ne za su faɗi lokacin da wannan yaƙin zai tsaya, ba Amurka ko Isra'ila ba. Wato wannan al'amarin akwai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Wani shawara za ku ba mu Amurka da ƙasar Iran?
Mu haɗu a comment section. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kafan sada zumunta na Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci. Mu zaman lafiya muke so a koda yaushe, shi yasa muke kawo labarai daga jaridu ingantattu na duniya. Duk labarin da na kawo, ka je wa innan jaridun ka bincika, sai ka gan shi, kuma ina sa date don tabbatar da abin da na.